إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 2 ga watan Rajab, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Januwari shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin usulul fi tafsir na babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Mun san cewa an ɗauki mudda tsawila ba a ci gaba da karatu ko yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda aka saba insha Allah. Za mu tashi mataki da malam yake ya buɗe babin da suna at-tafsir, ma'ana bayani akan tafsiri. Yace at-tafsir lughatan min al-fasr wa huwa al-kashf anil mughaddi. Ma'ana tafsiri a lugar larabci shine daga fassara sai zamo shine yaye abin da ya buya daga cikin wani abu kaman Qur'ani ko sauransu. Mana an karanta aya ba fahimta ba, to sai a fassara, shine tafsiri ko sai a fassara. Kaga malamai sun rubuta littattafai tafsiri masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, akwai Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala, sannan akwai Ibn al-Arabi mai littafi Ahkamul Qur'an, sannan akwai su irin su Imam Baghawi da su Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala. A wannan kusa-kusa kuma da mu akwai irin su tafsirin Nasiru Sa'adi, malamin shi malamin namu kenan ko malamin sa. To kaga tafsiri idan kana so ka san Qur'ani wajibi ne ka je ka nemo littattafan da aka yi bayani akan wannan fassarori din. Wa fi istilah bayani ma'anil Qur'anil Karim. A cikin istilahi na malamai aka ce tafsiri shine bayanin ma'anonin Alqur'ani. Bayanin ma'anonin Qur'ani shine tafsiri. Wa ta'allumu tafsir wajib. Malai ce koyan tafsiri wajibi ne. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah madaukin sarki, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Allah ya ce wani littafi mai matukan albarka muka saukar da shi zuwa gare ka, liyadabbaru ayatihi, saboda su dinga tadabburin ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab, sannan kuma ma'abota hankula su yi tintintini. Shine dalilin sa aka sauka da alqur'ani. Ba an sauka ne a karanta a ji sauti mai daɗi ko a ji wani ya iya qur'ani ya haddace ba, ba shine kawai aka sauka da qur'ani ba. An saukar a karanta, a san ma'anansa, a yi aiki da shi. Wannan shine dalilin sauka da alqur'ani. Don ka ga mutum ya mai da qur'ani wurin samun kuɗi, kaga wannan matsala ce.
Mun fahimta? Kawai shi dan musa'a baka ne, indai an samu kawai shi kenan. Ma'anan cewa san Qur'ani ma ya aiki da shi, shi bai taso ba, wani kuma ya mai shi ma abun tsubbu zai yi da shi. Kaga wannan ya kai makura ma wajen me, wajen matsala kenan. Allah ya kiyaye. Saboda Qur'ani ba an sauka da shi domin a nemi duniya ba ne, domin a nemi lahira ne da duniyan gaba ɗaya. Lahira ka san shi, ka san ma'anansa, kai aiki da shi, ka shiga aljanna. Duniya kuma in ka san Qur'ani, ka san Qur'ani aka yi aiki da shi, to Allah zai sa mutane albarka. Me za ga albarka ya kauce yanzu? Ba Qur'ani da min ba. Za a kashe kuɗi a je makarantun boko, ai abin da aka ga dama ko? Amma Qur'ani sai ga ina ba a kashe mai kuɗi haka nan. To shi sa albarkan ya wuce. Shi kuma Qur'ani mai albarka ne, kaji nan kaji aya ko? Mubarakun. To albarkan shi ana karanta shi, ana aiki da shi, ana sanin ma'anansa kai ana amfani da shi, shi zai sa mutane su sami albarka na alqur'ani mai girma. Allah ya azurta mana da albarkansa. Sai wa qawluhu ta'ala, da faɗa Allah madaukakin sarki ya ce afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wai shin me yasa ba sa tadabburin alqur'ani? Allah ya ce to ko dai zukatan nasu an toshe su ne, an toshe saboda haka sanadiyya haka ba sa iya sanin ma'anar alqur'ani ba su yi aiki da shi. Kaga wannan zamanin za ka samu wani ya san qur'anin, ya san ma'anansa, ya aiki da shi. Shi kuma wani ya san qur'ani, ya san ma'anansa, ya ki aiki da shi. Wani kuma ya san qur'ani bai san ma'anansa ba, balle ya aiki da shi. Wani kuma bai ma san alqur'anin ba, balle da na san ma'anansa, balle da na aiki da shi. Kaga mataki mataki haka mutane suke. Allah ya kiyaye. Kaga wannan na ƙarshe shi ya fi shiga hatsari babba, saboda aikinsa ba ƙaramin aiki ba ne. Ya tashi tsaye kafin mutuwa ta zo masa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To kaga muka kalli ayoyin duka suna magana akan cewa me Qur'ani sai an yi tadabburi. Me tadabburi zai mana bayani. Yace wa wajhu dilala min al-ayat ayatul ula anna Allah ta'ala bayyana anna al-hikmata min inzali hadha al-Qur'an al-mubarak an yatadabbaru an-nasu ayatuhu wa yatta'izu bima fiha. Ma'ana abin da wannan aya ta farko take nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yayi bayanin cewa lallai hikiman saukar da wannan alƙur'ani mai albarka shine mutane su yi tintintini akan ayoyinsa kuma su wa'aztu da abin da ke ciki. Kaga ba za ka iya fahimtar wa'azin da Qur'ani yake maka kana karanta shi ba sai ka san ma'anar shi. Mun fahimta? Wannan shine dalili, shine asalin dalili sa muka tarjama a cikin karatunmu. Saboda alal akalla ko baka iya tafsiri ba suka ka iya tarjaman Qur'ani, ka iya fassara shi. Ai za ka yi tintintini ko? Za ka yi tintintini. Kuma misali mutum yana biya hankali yana karatun, ana tarjaman Qur'ani, ana karanta hadisai, har kaga kai ma ka an kai matakin da me za ka iya fassara shi kai ma da me da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa tadabburu, shi tadabburin nan sai ce huwa ta'ammulu fil alfazi lil wusuli ila ma'aniha. Ma'ana shine sa ƙwaƙwalwa ko tunani, ta'ammuli ma'ana sa tunani fil alfaz a cikin lafuzza, lil wusuli ila ma'aniha, saboda isuwa zuwa ga ma'anoninsa. An ce alhamdulillahi rabbil alamin, kana nan kana hakaito da fassarar shi a kwakwalwanka, shine tadabburin. Arrahmanir rahim, ka san fassarar shi, kana hakaito da fassara a cikin tunaninka, wannan shine tadabburi. Maliki yawmiddin, kana jin wa'azin yana ratsa kwakwalwanka, yana shiga cikin zuciyanka, to wannan shine tadabburi ɗan uwa. Mun fahimta? Kenan ashe ba kawai ka sanya ta'ammuli lura da ma'an lafizan kawai ba, a'a, domin ka isa zuwa ga me abin da ake so. Shine me ake so a yi? Ana son ma'ana ka isa zuwa ga ka wa'aztu da abin da kake ji na alƙur'ani. Mun fahimta? Wannan abu na saba Allah da ka ce mashi Allah ya ce, kana kawo aya sai ya ƙarasa maka ya ce maka domin sa wannan aya. Ma'ana ba akan jahilci muke ba. Kaga Allah ya kiyaye. Fa idza lam yakun zalika fatat al hikmatu min inzal al qur'ani wa sara mujarrad alfaz la ta'thiru laha. Imma yake cewa idan ya kasance wannan al'amarin na sanya tunani da kuma isuwa zuwa ga ma'anonin alƙur'ani ya kubuce, to haƙiƙa fatatul hikima, ita ma hikima ta me Ta kubuce min inzalil qur'ani, ma'ana hikiman saukar da alqur'ani. Wa sara mujarradu alfaz, sai ya zamo kenan kawai qur'ani mujarradin kawai lafuzza, mutum ya karanta kawai yana kaɗi yana karatu ana cewa kai ya iya murya masha Allah, ana Allahu akbar, kawai mujarradin kawai shine wannan zai koma. Kuma wannan shine abin da zai zama a wannan zamani, saboda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa mana irin kwatan kwatan wannan ko, sai ya zama mujarrad alfaz la ta'siru laha, ya zama ba ta da tasiri. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu a cikin wani asari nashi radiyallahu anhu yake cewa a zamanin su yake cewa an sami ƙarancin makaranta alqur'ani, an sami yawaitan masu fahimta alqur'ani. Za ka wani bai iya, ba zai karanta maka qur'ani gaba ɗayansa ba, amma fa in dai ma'anansa ne zai baka ma'anan alqur'ani lafiya lau, ya maka wa'azi, ya nuna maka ga abin da Allah yake nufi a cikin qur'ani. Yace amma wani zamani zai zo ma al'umma wanda makaranta alqur'ani za su yawaita, amma masu fahimta masu yi karanci. Kaga wannan zamanin ka kalla an gama. Za ga malami yana limanci, ya harci alqur'ani, ya iya komai na alqur'ani masha Allah, in dai karantawa ne lafuzza kafin ka kama shi zaka daɗe. Mun fahimta? Akwai wani malami ma lokacin muna Sudan, wani malamin sani cikin malaman mu na alqur'ani, suke cewa tun da ya fara limanci a masallacin Rauda, suka ce ba taɓa kama shi ba a cewa an tada shi Qur'ani ba. Da yayi kuskuren sa zai dawo ya gyara, kawai ci gaba, ba taɓa tada shi ba tun da ya fara limanci a wurin. To kaga wannan ire-iren suna da yawa. Mun fahimta? To amma me matsalan? Wasu inda za ka tike shi ya karanta maka Fatiha, ya fassara maka fassara mai kyau, za ka sha mamaki. Mun fahimta? Yasa gashi nan saboda yawan makaranta alqur'ani dama ya karatu, ya saba dama tun yana hizb ɗaya, biyu, ya fara zuwa musabaka, ya gama qur'ani, ya yi gwarzon shekara, yanzu ya dawo ba aikin yi. Shi kuma yana gani ya je shi ya wani abu na ƙari, yana gani ya ci mutuncin kansa saboda shi ma hadisi alqur'ani ne ko? Me zai nema? Masallaci inda za a ba shi limanci, ka ga tsarki ma kan limanci saboda ɗan kuɗin da ake samu a wajen limanci. To kaga kar mutum ya zauna haka. A maimakon ya tashi yanzu ya koma ya je tunda ya iya lafazin Qur'ani ya koyi ma'anan Alqur'ani ko yana dan samun wani abu daga cikin min kasbi yadihi, abin da ke aiki da hannunsa, sai yana samu yana fasaran Alqur'ani har ya iya shi ma, kaga sai ya dabbaka shi wajen aiki. Amma sai ga an koma ana tarjima kan limanci, Allah ya kiyaye. Wali annahu la yumkinu al-itti'az bima fil Qur'ani biduni fahmi ma'anihi. Malai ce saboda kuma babu bayyuwa au aztura alqur'ani ba tare da sanin abin da yake cikin abin nan, ba tare da fahimtar ma'anoninsa ba, ba tare da fahimtar ma'anoninsa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda in ba sa ma'anonin shi ba da me za a waztu, sai dai kawai ji daɗin murya. Mun fahimta? Wa wajhu dilalatu min al-ayatu thaniya, ya ce fuskan abin da aya ta bi take nuna mana, anna Allah ta'ala yuwabbihu ulaika alladhina la yatadabbaruna alquran. Ma'ana Allah yana tawbihi, wulakantarwa ga waɗannan wanda ba sa tadabburin alqur'ani. Wa ashara ila anna dhalika min al-ikfali ala qulubihim, kuma sai Allah ya nuni akan hakan cewa wannan daga cikin alaman cewa an toshe zukatansu ne, wa adami wusulil khairi ilaiha, da kuma rashin isuwan alkhairi a cikin zukatan, tunda dai babu tadabburin alqur'ani. Yasa kenan an toshe zuciya, alkhairi ba zai shiga ciki ba, ai shi kenan an samu matsala. Mun fahimci wannan? Saboda ka dan adam ya kamata ya kasance ya bi tsari na magabata. Za mu ji abin da yanda sahabbai suke koyon Qur'ani, ba irin da muke koyon sa ba. Wani je karanta alqur'ani har ya saka alqur'ani bai san ma'anonin sa ba, haka ake a yanzu zamanin nan. Su kuma sahabbai ba haka suke ba. To ya karanta aya 5, 10, 20, to sai ya tsaya, sai ya san ma'anansu, kuma har ma ya dabbaka aiki da zai dabbaka, sana ci gaba. Tambaye su da ka harshen alqur'ani, ce maka na halicci sura kaza da sura kaza. Mun fahimta? Domin karatu ne, karatu da fassara da aiki, haka suka ɗauka, ba karatun lafuzza ba. Mukan zakatar mutum me ka da ce na ce maka alqur'ani tun yaushe? Kai tun 2000 na yi sauka. Kai sauka, to shi fassaran fa shi ma ka sauko? Ba zai ce maka ya sauka ba. Malai ce wa qad kana salaful ummati ala tilka tariqati wajiba. Yace hakika magabata sun kasance akan wannan hanya wanda take wajiba. Shine me? Yata'allamuna alqur'ana alfadahu wa ma'anihi, Suna koyan Alqur'ani lafazan da ma'anoninsa. Mutum bai zuwa je da Qur'ani ta karanta shi kadai, ba a mai gyara. Ka san wani bai son a cewa ana mai gyara, shi ya fi son kawai a karanta shi ya hadace. Kuskure ne. Sabai ba haka suka yi ba, ana karantawa ana gyarawa, shine lafazan kenan. Sannan wa ma'anihi, da ma'anoninsa, ba kawai mujarradin lafazan ba kawai, ana karanta da ma'anoninsa. Li'annahum bidhalika yatamakkanuna min al'amali bil Qur'an. Saboda haka, saboda sanadiyar hakan ne za su iya samun daman yin aiki da Alqur'ani ala muradillahi bihi, akan yanda Allah yake nufata a cikin lafazan Alqur'ani. In ka san ma'anar sa, ka san cewa Allah yana nufin kaza, to sai ka aiki da shi haka, ko ba zai zamo kawai kayi mujarradin kawai ka karanta kawai ka tafi ba. Fa innal amala bima la yu'rafu ma'anihi ghairu mumkin, domin aiki da abin da ba a san ma'anansa ba, ba zai yi ba. Misali, ka sami wani malami yanzu na karatu, yana wa'azi, kila yana jawo ayoyi, yana fasarawa da wani yaren da kai baka ji, ya zaka iya wa'azuwa da wannan karatun nashi? Zaka ce to gashi nan yana karanta dai ayoyi, in ayoyin ka san ma'anar suka ce to sai dai aya ta nufi kaza, amma shi ba mu san me yake fasarawa ba, wai mana fasara daidai ko ba daidai ba, oho, saboda ba yaran ka ba ne, saboda ba za ka yi aiki da wani wa'azi ba saboda baka san shi ba. To haka mutum idan ya kasance a rayuwarsa baya karanta Alqur'ani da sanin ma'anarsa, to zai zamo kawai yana karantawa ne, amma ba zai iya wa'azuwa da shi ba, ba zai iya ba, saboda bai san abin da ke karantawa ba. Za ka dan masabaka ya zauna kan kujera yana karatu, yana karatu, can ya kama wata aya yana maimaita, ya fashi da kuka, ce masha Allah, kai a tunanin ka bai zai zo maka? Ya san ma'anan Qur'anin. Shi kuma ba wannan ne matakin sa ba. Shi dan musabaka in yayi kuka, to wai ana ƙara mai maki, saboda ka bai sami aya ya maimaita ba, ba zai mai ba, ba zai sami maki ba. Saboda haka sai abun nan aka sami wani jahilin liman da ake ba labari iya inganta, shi ma bai san ma'anar Alqur'ani ba, amma yana yin muryar malamai irin na Makka, irin su Sudais da su Shirai, kaza suna karatu suna kuka ko? Shi ma da ya zo wa yas'alunaka 'anil mahid, ya maimaita wa yas'alunaka 'anil mahid, sai fara kuka. Da Allah sai wani ce unzo ila jahili ma yabki ala hada li'anna zawjatuhu yani tahib. Wai me yasa yake kuka? Saboda matar tana haila. Suna tambanka akan haila, me abun kuka a cikin sa? Qul huwa adan fa'tazilu an-nisa fil mahid, haka Allah ya ce kawai shikenan ka karanta ka tafi. Amma ba na magana kan azaba, to kai kuka saboda azaba. Kana jana karanta ni'ima, sai kai kuka saboda me? Saboda kana son Allah ya azurta ka da shi. Kaga wannan babu laifi. Amma tuni bai sa bana ba, shi kawai ya bi murya kawai, shi ma sai zo yana irin maimaitawa sai ya kuka. Kaga bai san abin da yake karantawa. Mun fahimta? To da Allah kar ku zamo irin waɗannan, kuna karatu ba ku sa abin da kuke karanta ba, kuskure ne. Allah ya kiyaye. Wa qala Abdurrahman as-Sulami rahimahullahu ta'ala. Abdurrahman as-Sulami yake cewa, Abu Abdurrahman as-Sulami malish, Baba Abdurrahman as-Sulami yake cewa haddathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'ana, waɗanda suke koya mana al-Qur'ani sun ce mana, ma'ana sun ba mu labari, ya ce ka Uthman bin Affan, kamar Uthman bin Affan cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ukun khalifofi shiryayyu, wa Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi bin Mas'ud ibn Umm Abd kenan ko? Kasan wannan bawa Allah, wannan bayan Allah sun yi ma Qur'ani hidima, sun karanta kuma sun karantar, radiyallahu anhu. Wa gairuhuma, da wasu sahabban ma wanda ba su ba, sun ce mana me? Annahum kanu idza ta'allamu min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 10 ayati, cewa in sun karanci ayoyi guda 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koye su daga manzon Allah, lam yatajawazuha hatta yata'allamu ma fiha min al-ilmi wal amal, har sai sun koyi, ba za su wuce wani ayoyin ba, har sai sun koyi ilimin ayoyin da kuma aiki. Ashe koyan lafizan wani nau'i ne na ilimi ko wani yanki ne na ilimi, sannan koyan ma'anansa shi ma ciko ne na ilimin, sannan kuma aiki da shi shi ne lokacin mutum ya sami tsira kenan. Yasa ya aiki da Alƙur'ani, ka koya lafazan, ka koyi ma'anonin, ka yi aiki da shi, sannan kuma ka kira mutane zuwa ga aiki da shi, shi kenan ka tsira. Mun fahimta? Shi kenan mutum ya tsira. Kaga Abdullahi bin Mas'ud wanda ke da takarda na result cewa duk wanda ke son ya koyi Qur'ani kamar yadda aka saukar, ya koya daga cikin Daga cikin su akwai wa? Abdullahi bin Mas'ud. Mun fahimta? Dawa kuma manzon sallallahu ya kasance yana cewa, yana ce masa karanta ma alqur'ani. Yace karanta ma alqur'ani manzon Allah, alhana kuma kai ne aka saukar mawa? Yace eh, ina son in ji Qur'ani daga wani na. Yace karanta masa suratul nisa'i har ya kai ga inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yace sai manzo Allah ya ce mai hasbuk. Sai na ga manzo Allah sallallahu ya ce na juya na kalle sai na ga idan suna zubda hawaye saboda ayan da aka tsaya kanta tana wa'azi sosai ko fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ta yaya idan muka zo mu kowace al'umma da mai shaida wanda zai tabbatar da cewa sun yi aiki mai kyau ko ba su aiki mai kyau ba, kai ma muka zo da kai mai shaida akan waɗannan al'umma ta ka. Manzo sai ji kawai abin yayi nauyi sai fara kuka. Mun fahimci wannan jama'a saboda magana tashin alkiyama ne. To Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan shine yake faɗin wannan magana jama'a ku ji da kyau. Da asarin an yi saɓani wajen ingancin sa, amma dai abin da ke mafi rinjaye insha Allah shine mai ingancin sa. Qalu fata'allamna alqur'ana wal ilma wal amala jami'a. Kun ji ma hawa su sabai ba sa ƙirga me, ba sa ƙirga koyon lafazin qur'ani ma daga cikin ilimi. Kaji suka ce ko he muka koyi alqur'ani me suke nufi kenan lafazza, sai ce wal ilm da ilimi shine mai fasara, wal amal da aiki. Kun ji abin da suka ce ko? Amma ne ɗauka kawai da ya iya Fatiha, ya iya murya, ya iya karanta lafiya lau, ya iya muryoyin malamai ga su na mabambanta, shikenan ya zama malami. Wa ya maka baka san komai ba, saboda baka fara ƙoƙarin da zaka aiki da Qur'anin ba, ka dai san lafazin sa. Mun fahimta? Ka dai sami ladan karantawa tun da manzon sai ya ce dole karanta wani harfi da Alqur'ani na lada 10 ko? Amma dai ka sami ladan cewa ka zama malami wanda zaka iya karantarwa, wannan kuma wani abu ne wanda yake sai dai daga baya yake da kalime shi. Allah ya kiyaye. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى والعادة تمنع أن يقرأ قوم كتابا في فن من العلم كالطب والحساب ولا يستشرحوه. Yake cewa al'ada ta kore cewa wasu mutane su karanci wani littafi daga cikin fanni daga cikin fannonin ilimi, ya ce kaman likitanci kuma kaman mathematics, sannan kuma ce ba su iya bayani shi. Ko kun fahimci wannan jama'a? Kun fahimci magana Ibn Taymiyya? Yanzu kai ka taba jin mutumin da ya je yayi karatun boko, yayi primary, yayi secondary, je tertiary institution, ya dawo kuma ya ce shi wani abubuwan duk ya iya ya haddace su amma ba zai iya bayanin sa ba. Ya zama kuma malami a wajen malaman boko, ai jahili ne a wurin su. To mu kuma Qur'ani sai aka ɗauki aka san haka. Yanzu ya samu wani malami zai iya fasara Qur'ani tun daga Fatihansa har nasinsa, amma kuma hizub bai iya karantawa lafiya lau. A wajen mutane menene shi? Ku ce jahili. Amma na samu wani wanda ya Alqur'ani ya iya karanta Alqur'ani gangariya, zaka an fifita shi bai da wancan malamin. Alhalin kuma wancan malamin shine malami, wannan shi qari'u ne, ya sama ba a ce masa malami, ya ce ma qurra, ba a ce ma makaranta Alqur'ani malami. Shi zama kalma a nan a asalin makaranta kaji ce mun koyi ilimin Qur'ani, a'a mun koyi Qur'ani lafazan kenan, in sun zama qurra kenan. Sannan sun koyi ilimi shine sun san fasara Alqur'ani, sannan kuma suka aike shi. Ka suka zama kamar sahabbai, to Allah ya ba labarin cewa dole ka zama irin su. Ko Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yi imani da kwatankwace na kuka imani sun shirya. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin. In suka juya baya akan irin addinin sahabbai, Allah ya ce me suna cikin rarrabuwan kai. Fa sayakfikahum Allah, da sanan Allah zai isa maka su. Ashe dole mun bi hanyar sahabbai sai za ta mu tsira. Malami a ce malami, mun fahimta? Qari'u a ce qari'. Saboda ku dinga cewa qurra, kako ce malamai makaranta alqur'ani, in dai qari'u ne mai sanin lafazza kawai. Fa kaifa bi kalamillahi ta'ala, malai yake cewa to ya kuma shi ga littafin alqur'ani mai girma, allazi huwa asmati ko ismatihim, wanda da shi ne kariyansu yake, ma'ana samun yin daidai da kauce ma kuskure. Wa bihi najatuhum, kuma da shi ne za a sami tsira, wa sa'adatihim, da kuma samun rabautansu, wa qiyami dinihim, kuma da tsayuwa addinin su, wa duniyahum, da kuma duniyarsu. Ta yaya za a yi su ba su ma'anar shi ba? In dai an yi da wanda zai je karatun boko dole sai ya iya duk abin da ya karanto. To Qur'ani shine mafi cancanta, saboda shine Daɗin rayuwanka ta lahira da ta duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amma dai kan gaskiya an shiga cikin ɗaimuwa. Yasa gashi nan rabuwan kai yayi yawa. Allah ya kiyaye, saboda Qur'anin ba sanin ma'anarsa ake so ba, ba a buƙatar shi ma. Mun fahimta, wani ya zauna yana kawo maka ilmomi sai ta kawo maka malaman su, kai kace dan jarida. Malam wani ya faɗi ya ce kaza, malam wani ya faɗi kaza, ba magana aya, ba magana hadisi. Saboda me? Qur'anin ma kila ma inda zaka tsare shi ma bai san ma'anarsa ba. Saboda sai ta ɗauko maganganun malamai wanda ko sun yi daidai ko ba su daidai ba, kawai ba ruwan shi kawai, inda malam ya ce kawai shikenan. Wa yajibu ala ahli ilmi, malaka cewa yana wajaba ga ma'abota ilimi an ya tabai an yubayyinuhu linnasi, su bayyana ma'anonin alqur'ani ga mutane an tsariqil kitaba, daga hanya ta rubutu, ma'ana su rubuta ma'anonin alqur'ani saboda a karanta mu da mutane, awul mushafaha, ko kuma su yi baki da baki kamar yadda muke yi idan a banan kwanakin mu na tarjama ya zo kenan ko. Li qaulihi ta'ala, saboda fada Allah madaukin sarki, wa id akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari, domin aka ce mithaq shine alƙawari da rantsuwa. Alƙawari ne aka yi wanda aka karfafe shi da rantsuwa. Lokacin da muka ɗauki alƙawari wanda aka karfafe shi da rantsuwa na waɗanda aka ba littafi, cewa lalle la tubayyinunnahu lin-nasi, cewa dole ku bayyana alqur'ani nan ga mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Abin da alƙawarin Allah ya musu kenan. Mun fahimta? To me yasa Allah ya faɗa mana wannan alƙawarin? Saboda mu ma ina son mu bi hanyar su, shine mu mutane bayanin alqur'ani su san ma'anansa kuma su yi aiki da shi, kar mu ɓoye shi. Amma yanzu sai zama ana ɓoye shi. Wa tabyinil kitabi lin-nasi shamilun li tabyini alfazuhu. Malaki cewa yin bayani akan littafin alqur'ani ga mutane ya hada yin bayani akan lafazzansa. Mana karanta da mutane lafazzan alqur'ani shine me akwai musu qira'a kenan, karatu. A zo sai an ba lokacin da mutum zai hadda ya zo ya kawo hadda a gyara masa, kaga lafazzan kenan. Ku kiyaye jama'a. Wa ma'anihi, da ma'anoninsa. Fa yakunu tafsirul qur'an mimma akhadha Allahu al-ahda ala ahli al-ilmi bi bayani. Yace sai kasance fassara alqur'ani yana daga cikin abin da Allah yake alƙawari ga ma'abota ilimi da kuma me bi bayanihi, da yin bayaninsa. Shine abin da Allah yake alƙawari da su. Mun fahimci wannan jama'a? Kenan yanzu shi yasa ce muku duk majalisin da ya aka ɗauki tsari, ya kamata ya zama an ɗauki tsarin cewa me za a koya mutane alqur'ani lafazansa da ma'anoninsa, a koya musu kuma littafai na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aqida suke mai kyau irin ta manzo Allah, ba irin ta mutane wanda suke kowa ɗauki irin aqidan da ya ga dama ba. To wannan shine majalisi wanda yake asalin majalisi, saboda an karanta da alqur'ani, an san ma'anansa, kuma an karanta da hadisai da kuma aqida mai kyau. Kaga wani alhamdulillah. Sannan kuma ƙara da babban abu shine mai a karanta da su fiqhu, ina su bauta ma Allah. To kaga yana daga cikin manyan abubuwa in aka samu majalisi an riki wannan, to in Allah da an sami rabauta a nan majalisin. Mun fahimci wannan? In Allah da an sami rabauta. Allah ya taimake mu, mu ma namu mu dore. Kuma ina maku wasiya da cewa ku dage wannan tarjuma da kaga ana yi, za ka kaman wasa. Za ka kaman wasa. In aka yi haƙuri aka bi shi yanda ya dace, kuna muraja'a, to in Allah da za a sami abin da ake so. To amma lokaci sakaci sai ga an yi tarjama duka duka, za ka ayoyi ba su wuce 10 wani abu muke fasara ko kuma yan ƙananan surori muka fara da su, amma sai ga mutum kuma kila da sati za ta zagayo a ce dole ka fasara su gaba ɗaya, sai ga an baka aiki. Kuma ya kamata a ce ka iya, saboda sati so ɗaya aiki kawai, wanda ya kamata ko a bashi ma kila sati a ce kwana 3 ne. To amma saboda yanayi dole sai an kalli yadda za a wannan ko, saboda Qur'ani ne shi. Qur'ani ya kamata a ce an sauke shi kamar so nawa? Ya kamata a ce an sauke Alqur'ani da kai ya kai so 5. Mun ji cikin sahabbai wai tabi'ai, Mujahid yake cewa ya maimaita Alqur'ani gaban Abdullahi bin Abbas sai da zuwa so 50. Ba irin karatu na muke bawa fa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa har zuwa min aljinnati wan nas, ba irin shi ba. Idan karanto ayo ya karanto aya, wani ana buƙata ayi bayani, sai ayi bayani, sai a ce to ci gaba, irin shi.
Ana karantawa ana bayani, shine irin fa wanda ya maimaita gawa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Malai ce wal gardu min ta'allumi at-tafsiri huwa al-wusul ila al-ghayat, ghayatul hamida was samaratul jalila. Yace manufa akan koyan tafsirin alqur'ani mai girma shine me? Shine isuwa zuwa ga makura wanda take me hamida, ana makura wanda take abin so ko abin godiya, was samaratul jalila, da kuma samarat, ma'ana abin da za a samu wanda suke masu daraja. Ka san kai koyi Qur'ani, ka san ma'anar shi, ka aiki shi, me kake buƙata? Lada. Ladan mai koyon Qur'ani da ladan mai aiki da shi, shine abin da kake abana ko kake so. To shine samaratul jalila. Wa hiya tasdiqu bi akhbarihi, shine sanin mai gazgata da labaran alqur'ani, wal intifa'u biha, da amfanuwa da shi, wa tatbiqi ahkamihi, da kuma dabbaka hukunce hukuncen alqur'ani ala alwajhi alladhi aradahu Allah, akan fuskan da Allah yake fata da haka. Wal yu'badu Allah biha ala basira, kuma domin a bauta ma Allah da wannan ilimin akan basira, ma'ana akan ilimi, ba akan jahilci ba. Kasa a baya an so a cusa ma mutane jahilci, saboda idan an kawo musu abin da ma ba addini za su yi amintuwa da shi. To Allah kuma sai yasa aka sami abin da ilimi ya bayyana, saboda haka duk wanda ya bauta ma Allah akan jahilci shi ya ga dama, domin yanzu ilimi sai dai ba ga daman neman sa ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka al'umma ya kamata mu tashi tsaye. Allah ya mana maganin da aka ce. Sai ba da ce alwajibu alal muslim fi tafsirin Qur'an, abin da ke wajibi, ai wajibi ne akan dukkan musulmi, domin al-muslim sai zama jinsin musulmi kenan. Wajibi ne akan dukkan musulmi tafsirul Qur'an, ya san ma'ana al-Qur'ani. Wal wajibu alal muslim fi tafsirul Qur'an an yush'ira nafsahu, shine mutum ya ji a ransa hina yufassiru al-Qur'an. Ma'ana sai mun bayani akan abin da ke wajibi, ba wajibcin abin kawai ba, a abin da ke wajibi akan dukkan musulmai wajen fasara alqur'ani ya ce me shine an yushira nafsahu, yaji a ransa hina yufassiru alqur'an, lokacin da ke fasara alqur'ani, annahu mutarjimun anillahi ta'ala, ma'ana yana fasara, kamar in ya fasara yana nufin cewa me haka Allah yake nufi da shi, shine mutarjimun anillah, ma'ana yana ba labarin abin da Allah ya ce kenan. Mun fahimta? Shahidun alaihi, cewa Allah mai shaidawa ne akan wannan abin da yake, bima arada min kalamihi, da abin da yake me yake nufi wajen zancensa. Mun fahimci wannan? Lokacin mutum zai fasara Qur'ani ka gane cewa ba kana fasara jarida ba ne ko turanci. Ba da aka ce kai kuskure ba wani laifi kai ba. Mun fahimta? A'a, wannan Qur'ani ne, kaman kai ne ka faɗi magana yanzu, sai wani zo na maimaita magana yana fasara da wani yare sai ya kuskure, za ka yi daga iyale shi? Za ka ce ba haka nake nufi ba, ina nufin kaza ne. Ko shi ma Allah ya kamata ka san kana da ilimi ne akai, shi yasa zai mana bayani yanda ya kamata mutum ya koyi tafsirin alqur'ani. Ba haka nan kawai ba, ba haka nan kawai ka ɗauki qur'ani kawai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan gode sun tabbata ga Allah mai rahama mai jinkai kawai ba. A'a, dole sai kana nuna ilimi wanda zaka iya fassara alqur'ani da wannan ilimin. Fa yakunu mu'azziman li hadhihi shahada, saboda ka ya zamo na girmama wannan shahada, ma'ana wannan cewa Allah ya san abin da yake kuma yana halarci da abin da yake yi da ilimin sa. Khaifan min an yaqula ala Allah bila ilmi, ya dinga jin tsoro kar ya faɗi wani magana akan ma'anan alqur'ani ba tare da ilimi ba. Fa yaqa fi ma harrama Allah, sai ya zama ya faɗa a cikin abin da Allah ya haramta. Fa yukhza bidhalika yawm al-qiyamah, sai ya zama an tabar da shi ran tashar kiyama sanadiyar wannan abin da yi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah yake cewa qul, kace ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Inna ma harrama rabbi alfawahish, lalle Allah mahalicci na ya haramta alfasha. Kaga alfasha a Qur'ani yana zuwa da ma'anan zina da duk sauran wasu ayyuka wanda Allah ya hana. Ma zahara minha wa ma batana, daga abin da ya bayyana daga cikin su da abin da ma yake ɓoye ya buya, wal lism da kuma saban Allah, wal baghya da wuce iyaka na zalunci, bi ghairil haqqi da me ba tare da gaskiya ba. Wa an tushriku billahi, haka nan kuma da ku shirka da Allah. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ma'ana mutum ya shirka da Allah da abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan kuma daga ciki shine kuma ku faɗi wani abu game da Allah abin da ba ku da ilimi da shi. Shi ma yana daga cikin ne, yana daga cikin muhimman zunubai. Kaga sai hada shirka da faɗin abu game da Allah ba tare da ilimi ba, sai hada su wuri ɗaya. Saboda nuna maka cewa dan jima ne dan jimmai. Wasu na ganin ma cewa ka faɗi wani magana akan Allah ba tare da ilimi ba ya fi shirka. Mun fahimta, ya fi shirka. Wasu mun suna ganin suna nan kan kan kan, suna nan kan kan kan, ba wanda ya fi wani, saboda dukkan su bala'i ne. Shirka bala'i ne, Allah ce bai gafarta shi. Haka ma wanda ya faɗi magana akan ba tare ilimi ba akan Allah bai tuwo ba, shi ma ya shiga matsala shi ma. Wa qala ta'ala, kuma Allah madauki sarki ke cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Allah ya ce zaka ga ran tashar kiyama, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya fuskokin su yana bakin kirin. Alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Allah ya ce shin wutan jahannama ba makoma ce ta masu wuce masu girman kai ba? Me girman kan da yayi? Yayi ma Allah ƙarya, yayi ma Allah ƙarya akan abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. Kaga wannan shine bala'i ko? Wannan shine bala'i. Mutum yayi ma Allah ƙarya, ba yayi ma mutum ba, Allah ya ma ƙarya. Hasali ma wanda ya manzo Allah ƙarya bai makomansa? Manzo Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Wanda yayi man ƙarya da gangan ya tattali masaukinsa a cikin wutan jahannama. To ina ga wanda kuma yayi Allah ƙarya? Mun fahimta? Matsalan da yasa yi ma Allah ƙarya ya zama mafi girman zunubai, saboda in ka faɗe shi fa ka nuna cewa shari'a ne fa. Ko? Haka man kan manzo Allah ƙarya ka nuna cewa shari'a ne. To shi kuma babban abu da ke matsala, ka zo ka ce wannan abu shari'a ne alhalin kuma ba shari'a ba. Saboda ai yana da alaka da addini. Ko? Sai mutum yayi ƙarya. Aya tana nufin kaza, sai ya kawo ra'ayin sai ya ce kaza, ya tawili kenan ko? To kaga wani ya faɗa cikin bala'i. Ya fara cikin bala'i wanda sai Allah ne, in Allah so shi da rahama ya fitar da shi daga wannan bala'i, in kuma Allah bai so shi da rahama ba sai ya halaka, kuma Allah ya je sakan ya mashi da bala'in da ya jawo makansa. Ina ga sai mu tsaya anan, in mun zo sai mu tashi al-marji'u ko al-marji'u fi tafsir al-Qur'an, ma'ana abin wuraren da maraji' da za a samu a cikin tafsirin al-Qur'ani insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.